A da fa ban son yi bin magana ba, saboda abu din ya zafe ni a raina ƙwarai. To amma na bi na ce bari dai in fito yau a cikin wannan dare wannan bin yi magana, saboda abu din ya zafe ni sosai ƙwarai. Ana zaune lafiya fa. Kuma yana tafiya daidai, wani yana tafiya daidai, wani abu yana tafiya yana lallankwashe, yana lallankwashe a ƙasan nan. Abubuwa sun bi sun lalace. Kawai an bi an fito, wani ya zo, ya fito da kudu ne, wani a arewa ne ma ban sani ba. Ya bi yana cewa a fito a yi zanga-zanga, a fito a yi riot ne. Wasu mutane kalilan 'yan arewa. To na cewa ina celebrity Kannywood wannan, a bi a fito a zo a yi ihu, a yi kururuwa a kan kwalta, a daga paper ana zanga-zanga, ana riot. Ku fito 'yan Kannywood, ina kuke? Ba ni 'yan uwanku na kudu sun fito suna neman 'yancinsu. Kannywood sun ce kai, ba a fito ba. Saboda me? Ban san menene dalili da an ce a fito a yi wannan zanga-zanga ba. Wai 'yan SARS, 'yan SARS, 'yan SARS. Mun bi mun ja baki mun yi shiru, mun koma gefe. Saboda me? Saboda mu ga yanayi wanda ƙasa din yana ciki, yanayi wanda zanga-zanga din yana yi, menene dalili da sa ana zanga-zanga din? A dan zan yi zanga-zanga ba, ya kamata ne a ce na yi zanga-zanga lokacin wanda wannan Boko Haram sun fito suna kashe mutane, suna yanka su. An bi wannan gida, an doki wannan, an ce a kawo kuɗin fansa. An bi da kyar, an harhada, an bi an je an karbo. An bi wancan kauye din an je an ƙone, an kashe, an kashe, an kashe. An saci mutane, ana banditry, ana Boko Haram, ga kidnapping, duka ana bi ana yi a arewan Najeriya da wannan. A lokacin wannan na kasa fitowa, in fito in hau kwalta in nuna bakin ciki na wanda abubuwan da yana faruwa, gwamnati kuma ta ki, ta kasa ɗaukan mataki a kai. Ban fito na yi wannan magana ba wannan lokaci din. Saboda me? Saboda addini na bai nuna min irin wannan ba. Al'ada na ma bai nuna min irin wannan ba. Saboda haka ban fito na bi na nuna cewa abu din ya bi ya zafe ni ba. Abu din ya zafe ni ƙwarai a cikin rai, amma ba biyan da zan yi. Abun da zan iya yi shine in biya kai kuka na gurin Allah ba, in ce abu ne na faruwa, ana kashe mutane a arewa Najeriya, kuma gwamnati ta kasa yin komai a kai. To ban yi ba, kawai wani a can kudu ya bi ya sha giya, ya sha burodin shi, ya yi bugu, ya yi tilis, ya bi ya sha ƙwaya, ya sha wiwi din shi ta mishi karo. Ya ɗauki wayan shi ya danna ya ce a fito a yi zanga-zanga, a fito a yi riot. Yana cewa wai mu ba mu san 'yancin mu ba, mu 'yan arewa dakikai ne mu, ba mu san 'yancin mu ba, muna bauta. Shi ne wanda ya san 'yancin shi, wanda ya sha giya ya bugu ya tilis. Shi ne wayayye mai wayo shi wai. Ya bi ya fito ya ƙone police station, ya kashe police, ya bi ya kashe soja, ya bi ya bi gidajen mutane ya kokkone, kasuwanci nasu ya kokkone. Shi ne wanda ya san 'yancin kanshi. Yana so ka kwaci 'yancin ka haka, haka. Mun bi mun ce ba za mu yi ba. A dai haka ne kwatan 'yanci din, to mu mutu muna bauta, ba ma yi ba. Amma fa aradu, aradu, ni ban ga laifinsu ba, saboda mene? Saboda ƙasan nan an samu matsala. Abin kunya, abin ya zafe ni ƙwarai. Saboda me? Mu ne mun fito muna ta kururuwa, a zabi wannan gwamnati, a zabi wannan gwamnati. Amma maganan Gaskiya a gaskiya a danwa mulkin nan an sa matsala, an sa matsala ƙwarai. Waɗansu mutane sun bi sun yi tattare gwamnati ɗin nan, sun bi sun hana shugaban ƙasa ya yi abu wanda ya dace. Sun ci ma su bari a bashi shawara wanda ya dace. Sun tattare kome, mutane dududu ba su fi guda shida ba ko biyar. Kun biya wani hana shugaban ƙasa ya abu wanda ya dace. Wani hana shi saboda mugunta da mugun nufi. Menene kuna so? Wani irin dukiya ne ba tara ba? Dukiya ne da shi ne za ku tafi lahira? A yan wanda sun mutu sun tafi lahira da dukiyar nasu ne? Sun bar shi a nan. Haka kai ma za a mutu a bar shi a nan. Aradu abun yana zafe ni saboda a dan na duba na ga yanda abu din yana tafiya ba, na tausayi ba Buhari ba, na tausayin shi ƙwarai. Saboda rana yau ba kiyama Allah zai riƙe shi, tambaye shi, ya ne ka gudanar da mulki? Shi ya bayani. Wannan wanda an kashe, saboda me ya bari an kashe su ba ɗauki mataki ba, ya zai yi? Abu da ma ya fi ƙarfin shi. Sun yi su bari ya yi abu wanda ya dace. In jauna masa tsafi, da yauna masa bokaye, sun hana shi tara mara kai tun sun hana shi abu wanda ya dace. A hankali, hankali, mun bi mun san fa. Aradu a dan ba bari ba ya abu wanda ya dace. Daya bayan ɗaya za mu bi muna kiran sunayenku saboda duniya ma ta bi ta sani. Mugu kawai. Budin ba daɗi sam, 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 sam. Dole ne mutane su fito wata nan su yi zanga-zanga mana. Ha? Ma mu ba mu fito mu yi zanga-zanga ba. Saboda ba ma yadda mu fito mu yi zanga-zanga kashe 'ya'yan mutane, haki ya hau kanmu ba. Ha. Ba ruwanmu. Mun san bin fada gaskiya, mu gaya ma shugaban ƙasa gaskiya, mu bi mu mishi addu'a saboda yi daidai. Fatan mu shine kasa ta zauna lafiya, kowa ya zauna lafiya. A Jos ne an biya haife ni fa. Na san yaki, na san illan yaki. Har yau Jos wannan bata zauna daidai ba saboda yaki wanda an yi. Shine zan yi fata yaki din ya faru a kasa? A'a. A gyara. Gyara shine fatan mu. An bi an to ce ana a fito a yi zanga-zanga. Wani kin bi kin sa hijabi, kin sha riga addini. Wai yar arewa bayan ƙarya ne kin yi. Wai dan arewa ne ki, dan arewa ne ki. Mutum kin sa an kakkashe mutane, an kokkone musu dukiya. Abun da kuna so ne kenan mu fito mu yi. Saboda mun bi mun zama wai menene kuna cewa celebrity ko menene kuna cewa? Oh. Ba mu yarda da wannan zancen banza, zancen wofi ba. Ba za mu leading protest saboda a kashe 'ya'yan mutane ba. A'a. Za mu faɗi gaskiya kuma mu bi mu kasa addu'a. Mu ma shugaban kasa addu'a shi ma Allah ya sa ya yi daidai. Kurakurai wanda ya kare gani ya yi. Yan arewa wannan da ka kika kula da su sosai yadda ya kamata. A da aje wancan an je an kula da su. Gashi nan sun wasa marasa ya da yi. Za ka gyara a gyara. Don ba ka gyara ba wannan shekaru wanda ya rage maka, oho. Ba ruwan mu. Sannan ku mana da mugaye wanda kun hana shi ya yi abu wanda ya dace. Dan za ku bar shi ya yi, ku bar shi. Amma ba za ku bar shi ba. Ba dai kun gani yanda abun ya faru a kasan nan. Ba haka ba, hankali hankali wannan yara wanda ka gani sun sha ƙwaya, sun sha giya, sa bi ku ɗaya bayan ɗaya gidajen ku suna yangawa, ba ruwan mu. Ha. Ya ba ku minista, ya ba ku senator, ya ba ku kujerar mulki a arewa da yawa saboda ku taimaka mishi a yaki, kun ci, kun nade hannunku, kuna ta cin kuɗi da ku da yayyanku kawai ba. Dan za ku gyara, ku gyara ba, dan ba ku gyara ba kuma, ha. Kun gani, very good example you see. I no send o.